Akwai waɗanda ba sa son haihuwa, ba sa son haihuwa. Kullum mata sai sun mana fatawa kullum cewa miji fa shi ya ce baya son haihuwa. Wani ya daina kula ta, ya daina mata magana, ya daina cin abincinta. Kurin saboda wai me yasa ta bari ta ɗau ciki. Zai taho sai kullo ɗan tsiransa da gurasarsa, ya ja gefe ya cinye, ya jefo mata takarda. Kullum yana fushi da ita, baya mata magana, laifinta kawai ta ɗau ciki. Wani kuma ta ɗauka ya ce sai an je da shi an zubar. Shi zai je a yi mata allura a sheƙar da cikin a zubar. Wallahi wannan shine ke faruwa a gidajen mutane da yawa. Ina gaya muku wannan da yawa. Ku tambayi mata za su gaya muku. Ba a son haihuwa jama'a. 'Ya'yan nan da kuke gani ba a son su, ba a son su. Akwai wanda ba sa son su. Wannan ita ce gaskiyar magana. To idan al'umma ta wayi gari tana da irin wannan hali, tana da irin wannan ɗabi'a, to an shiga uku. Tunda manzo Allah ya ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa. Haka annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa. Ya ce fa inni mukasirun bikumul umama, zan yi alfahari da yawan ku a cikin al'ummomi ranar tashin alkiyama. Haka manzo Allah ya faɗa, yawan ku ina alfahari da shi. Yau gashi 'yan al'umman annabi ba sa son su haihu. Da gani yake cin ɗansa da shan ɗansa da ɗaukar nauyin ɗansa da larurar ɗansa da komai a kansa yake, shi yake yi ba Allah ne yake yi ba. Mun sha faɗa a karatu muna bayani, Allah yakan baka 'ya'ya 10 sai kuma ya baka arzikin da za ka ciyar da su. In ya baka 'ya'ya 5 ya baka abin da za ka ciyar da su. Arzikin nasu aka sa ka kai ne wakili da za a miƙo maka sai ka ba su ci su sha. In ka mutu ma za su ci gaba da ci. In ka mutu sai a ɗauko rabonsu sai a ba wani sai rinka kula da su. Kullum ne sai mun samu cases. Ko yanzu ɗin nan fa, yanzun nan kafin na zo karatun nan sai da na warware wani kes na ƙin haihuwa. Aure yana nema ya mutu akan miji baya son haihuwa. To in mutum baya son haihuwa ya je ya fiɗiye kanshi mana kawai. Sai ka tafi asibiti ko Murtala ko Aminu Kano ko Nasarawa in a Kano kake. Ka je ka sami likitoci ka ce da Allah kana so su fiɗiye ka ya zama ba za ka haihuwa. Amma zaluncin da mutane suke malam, mutum sai ya zo ya ce wa matarsa shi baya son haihuwa, shi baya son haihuwa. Sai ya je ya ɗaure mata mahaifa, ya hana ta haihuwa. Can sai ya ƙyallar wata budurwa, sai ka ji an ce Alhaji ya ƙara aure. Ita kuma sai ta miƙe ƙafa kuma ta yi ta haihuwa, ta yi ta haihuwa. Kaga ba adalci a ciki, ba adalci, ba adalci. Shi yasa muke cikin wahala da ƙunci a rayuwa. Ai dan mun ce wai mu ne muke ba wa kanmu abinda annabi ya ce yana so, mun ce ba masu. Yanzu fa aibu ne ma a ganka da 'ya'ya, 'ya'yanka tara, tabɗi da amma fa wani kayi sakaci ba, 'ya'ya tara, 'ya'ya 10, tab wani fa da kake ganin sa 'ya'yansa wajen 20. Aibu wallahi malam, aibu ake gani. Abun mu yi misali ne da kai kamar bara umma annabi ba wallahi. Da 'yan sunnan da 'yan bid'an da 'yan gargajiya da 'yan waye duka. Ko mutum ya auri yarinya budurwa, daga aurenta ya kai ta asibiti a ta ɗirka mata allura. Illolin da allurar hana haihuwan nan suke haifawa a jikin mutum ya isa. In ana gaya maka bala'in da suke, wato mugun guba ne da dafi ake sawa yake hana cikin nan ya ɗauka wallahi, da ƙwayoyin da ake sha ɗin. Su likitocin su sun sani mamin babu wani magani na hana haihuwa face yana da side effect ɗin shi, yana da illoli a tattare da shi ga ya mace ɗin, ba ƙaramar illa ba kuma. Allah ya mana afuwarsa. Tanakahu tanasalu, annabi ya ce ku yi aure ku hayayyafa. Ba laifin mutum zai yi tsarin haihuwa in matarsa tana haihuwar kunika kullum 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 duk shekara haihuwa, za a iya daidaitawa shekara 2 shekara 3 a gyara. In ɗan ya girma ya ɗan yi ƙwari sai a haifi wani, in ya girma ya ƙwari a haifi wani. Ka roƙi Allah, Allah ya baka su, ya baka abin da zaka ciyar da su kurum. Kuma ɗa ina gaya muku arziki ne, ɗa ba wallahi tallahi ‘ya'ya arziki ne. Duk wanda Allah ya masa tarin ‘ya'ya Insha Allah yana cikin arziki, ko yana raye ko bayan ya mutu. In dai ɗa sadaka jariya ne, in dai ɗanka in ka mutu ka bar shi yana aikata aikin alheri, Allah zai kai maka lada. To ai alhamdulillah, ko kowa bai maka addu'a ba, ai ɗanka kam ya maka addu'a bayan ka mutu ko? Ko kowa bai je kabarin kai kai ma ziyara ba, ai ɗanka kan ya je. Ya kamata mu kula.